Ga tambayoyin da 'yan uwa kuka rubuto. Wannan ya ce, "Malam, Allah ya biya ka, amin. Game da hadisin da ka kawo na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yawaita sujada, wasu malaman suka ce ana nufin sallar gaba ɗaya, kamar sun ɗauke shi min babi itlaqil ba'd wa iradatil kull. Menene ra'ayinku? Allah ya dacar da ku, amin." Eh, haka din ne. Daga cikin lazimin kathratu sujud kathratu sala, yawan sallah. To yawan sallah kuma yana nufin yawan raka'o'i din kenan. Shine ai yawan raka'o'i. Idan mutum yayi sallah raka'a biyu, ya karanta izifi ɗaya a kowace raka'a, ya karanta izifi 2 a raka'a biyu, idan da kowace raka'a zai karanta mata rubu'i, to kaga raka'a nawa zai yi? Kaga zai raka'a takwas, zai raka'a takwas. Saboda haka ka ganin ya samu kathratu sujud. A raka'a takwas sujada nawa ce? Sujada 16. Wanda ku yi a raka'a biyu, kaga sujada nawa ya samu? Afwan, a raka'a takwas sujada 32 ce ko? A kowace, a raka'a takwas sujada 16, kowace raka'a sujada biyu. Wanda kuma ya raka'a biyu, kaga sujada huɗu kawai yayi. Saboda haka wanda ya raka'a takwas ya fi shi yawan sujada, domin ya fi shi yawan sallah din. Duk da yake lokacin da suka ɗauka watakila lokaci ɗaya ne, watakila duk lokaci ɗaya ne, sun ɗauki rabin awa, sai dai wannan ya yi a raka'a biyu, wannan ya yi raka'a takwas. To sai dai wannan a kamar da na ambata, a kowanne yana da fuskarsa. Wanda suka ce a yi a tsawaita ɗin, sun ce shine fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da ya ambata da aka tambaye shi wace sallah ce tafi, ya ce tulul qunut, sallar da aka tsawaita ta. To su kuma wanda suka ce kasratu sujud din suka faɗi wannan. Waɗansu suna tafsil bai tsakanin dare da rana, sun ce da daddare mutum ya tulul qunut, da rana ya kasratu sujud, da rana ya kasratu sujud, amma da daddare sai ya tsawaita sallah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam salatul layl ɗinsa raka'a 12 ce. Na'am. Amma kuma sai dai akwai fa'ida, akwai abu guda ɗaya. Shi kathratu sujud haƙiƙa haka ɗin ne cewa yawan sallah, yawan raka'o'i. To amma hatta shi kansa sujud ɗin ma a yawaita yinsa ya shiga ciki, wanda ya haɗa sujudu tilawa. Saboda haka ka yawaita tilawa don ka yawan sujadar tilawa, kuma ka yawaita sujudu shukur, tunda ita ma ta zo tana daga cikin sunna. In ka ji wani abu na godiya ga Allah, kai sujada ta godiya ga Allah. Na'am. Sannan wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara wa malam imani, lafiya da nisan kwana, amin. Malam, limamin masallacin da ke makwabtaka da ni ɗan duba ne, kuma na tabbatar da haka. Malam, ya hukuncin bin sallah na a bayansa?" A kada ka bi shi sallah. Allah ya saka wa malam da kada ka bi shi sallah, kada ka bi shi sallah wanda ka tabbatar. Amma kafin ka yi haka, ka san yadda za ka yi, ya kamata ka je ka yi ka bi hanyoyin da za ka yi masa wa'azi, ka raba shi da wannan, in zai karɓa daga gare ka. In ba zai karɓa daga gare ka ba, ka samu wanda kake ganin zai karɓa daga gare shi, a je a yi masa wa'azi. Saboda mai duba idan yana itikadi da cewa wannan abin tabbas haka ne, a cewar taurari din su ne suke tabbatar da tasiri akan abubuwan da suke faruwa a bayan ƙasa, to wannan ko shakka babu imaninsa ya warware, imaninsa ya warware. Wanda ya yi itikadin tasirin taurari, imaninsa ya warware. In kuma yana ganin cewa waɗannan alamomi ne na cewar abin zai faru yayin da wannan tauraron ya faɗa buruji kaza, ba wai yana nufin da shi ne tauraron yake kawo tasirin ba, yana ganin da izinin Allah ne, amma shigar tauraron wajen shi ne yake sa abu kaza ya faru, wato shi ne alamar cewa abu kaza ne zai faru, to wannan ya zo da bida'a munkara muharrama. Ba za a kafirta shi ba da wannan, tunda bai itikadin tasirin annujum ba. Na'am. Sai kuma wannan ya ce, "Malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin." Ya ce, "Ni ina aiki ne a wani state, to idan zan taho Kano suna bani sako na siyo wasu kaya da ake buƙata na ofis. Idan na siya na kai musu receipt, sai su biya ni kuɗina. Shin zan iya ƙara kuɗin wahalar da na yi Ko kuma na ƙara riba ta saboda da kuɗina na saya? Ya, idan dai da kuɗinka ka saya, idan da kuɗinka ka saya, kana da haƙƙin ka je ka sayar musu. Wato lokacin da suka ce maka ka siyo abu kaza idan ka je Kano, ba ciniki kuka yi ba. Ka ɗauka alkawari ne suka yi za su saya daga gare ka, oda ce suka yi maka. Sun maka alkawari ne za su saya. Idan ka je ka siyo, to idan ka je ka siyo ka kawo musu, lokacin ne za a yi cinikin. Saboda haka sai ka ce kai ga yadda ka siyo, ka siyo 100,000, ba ruwanka da gaya musu yadda ka siyo. Sai ka ce ga wannan abin ku biya ni, tunda a lokacin ne za a kulla ciniki. To amma in suka ƙi saya, kai za ka ɗauki asara. Sai ka je ka nemi wani wanda zai saya, tunda ba ka kulla ciniki ba, oda aka yi. Amma in dai suna so ne, in dai su za ka sai ma tabbas, in dai su za ka sai ma tabbas, to sai ku yi tsarin cinikin salam. In ka suka faɗa ga abubuwan da kake so, kai waya Kano a gaya maka, ka ɗora ribar ka akan kowanne, sai ka ce musu to ga su waɗannan abubuwan kuke so, to mu kulla ciniki, ku kawo kuɗinku, ni kuma zan kawo muku. To wannan ya zama to cinikin salam, ka riga ka karɓi kuɗi. Idan ka zo ka tarar kasuwa ta canza, kaya sun yi sama, kai ne da asara. Idan ka same su sun yi ƙasa, riba duk da ka samu taka ce. Wannan shine cinikin salam. To sannan ya ce menene hukuncin alcohol da ake sakawa a mai ko lipstick? Wato alcohol idan aka sa shi a cikin mai ko lipstick, alcohol suna ne na jinsi, ba wai giya ba ne, chemical ne, ba wai giya ba ne. Saboda haka babu komai a kansa in dai ba ainihin ita ce shine ainihin ethanol ɗin ba, kuma wanda aka sanya shi a daidai gwargwadon yadda yake bugarwa. Da shi kansa ethanol ɗin wanda yake bugarwa, wanda yake cikin giya, idan ƙarfinsa ya wuce wani mikidari a cikin abin sha, to ya zama to guba, ba giya ba. To a lokacin nan ba za a ba shi hukuncin giya ba. Giyar shine abin da yake bugarwa, abin da yake bugarwa. Kuma ko shi abin da yake bugarwar sai in ya zamanto tsantsan giya din ne. Amma idan dan alcohol ya shiga ciki, yanzu alal misali fura, idan mutum ya batta ta tura, za ta iya bugarwa, amma ba ta zamanto giya ba. Saboda haka dan ta taɓa rigar mutum, ba za a ce giya ta taɓa shi ba, sai ya wanke ta. Kasancewarta a ciki, ba za a ce giya ta taɓa shi ba, saboda ba ta zamanto ta ɗauki sunan giya ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai na'am, kaɗan da mai yawa. Eh, wato ce idan abinda idan mutum abinda baya bugarwa sai an sha mai yawansa, to kaɗan ɗin ma haramun ne. Eh, shine ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Abinda mai yawansa yake kawo, yake sanya maye, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. To sai tambayar da ɗan uwa Malam Gali yayi, wai wuraren da ake ziyara a Makka da Madina. Makka dai da Madina, ai inda aka je umra, masallacin Ka'aba. To kuma a Ka'aba din, a bayan ɗawafi, abinda mutum zai yi kuma shine tsayawa a multazam tsakanin ƙofa da ɗakin Allah. To amma yanzu ba dama, ka sani, wanda zai je ma ba ma ya ma kusa da harami din. Da tsayawa ƙarƙashin indararo a addu'a, an ruwaito daga tabi'ai suna yi. An ruwaito daga waɗansu magabata a salaf suna ma suna daidai daura da multazam ɗin daga bangon yamma, bangon yamma na Ka'aba ɗin, wanda kusa yake kusa da Rukunul Yamani. An ruwaito waɗansu daga cikin magabata, daga cikin tabi'ai, suna yi iltizami, suna tsayawa a wajen, su shafa wajen, suna addu'a. To duk da yake bai zo daga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai shine al-multazam, hatta indararo shi ma bai zo ba, sai dai ya zo daga fi'ilin magabata. Shine kuma al-Imam Nawawi ya tattara su wuraren da ake ƙaunar karɓar addu'a a wato nan Makka. Shine ya ambata a lokacin da ake ɗawafi, da nan multazam, da ƙarƙashin indararo, da akan Safa, da akan Marwa, da bayan Maqama Ibrahim lokacin da aka yi sallah. Ya ambace su da wajen wurare 14 ya ambata a cikin littafinsa Al'iza na Manasik. A Madina kuwa, bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai masallacin Quba. Mutum ya je masallacin Quba, in ya fita daga gidansa da alwala ya je masallacin Quba ya sallah raka'a biyu, kamar radan umra ce cikakkiya. To sannan kuma Uhud, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je can ya musu addu'a.
Sannan kuma Albaqi, a je a yi musu suma addu'a. Babu laifi mutum zai iya zuwa qiblatai, saboda wuri ne da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a masallacin Banu Salima, da masallatai da wurare da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, waɗanda masallatan suna da yawa. Akwai Masjidul Zubab, akwai Masjidul Juma'a, akwai Masjidul Fath a nan cikin saba'a masajid ɗin nan, guda ɗaya ne wanda yake akan tudu ɗin. To waɗannan su ne. Na'am. Na'am. Wa bin najmi hum yahtadun, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. A waɗansu suna cewa me alaƙar wannan ayar da masu duba da tauraro kuma suke shiryuwa? Hum yahtadun, masu duba suna shirya da tauraro ne? Ai ba shirya suke yi ba, kutsawa cikin gaibu suke. Yahtadun ana nufin da shi suke gano jiha ta tafiya. Shi yasa a Qatada a tafsirin wannan ayar yake cewa Allah ya sanya taurari su zamanto hafazat, wato hifzan lissama, a tsari ga sama daga wato aljanu da suke zuwa suna sauraro su ji ko za su ji maganganu na al'amarin Allah daga abin da ake saukarwa ga mala'iku masu zartar da umarnin Allah. To taurari an sanya su su zamanto sun tsari sama daga waɗannan wuraren da shaidanu aljanu suke hauhawar juna don su je wato su ji abin da yake faruwa. Kuma Allah ya sanya ta ta zamanto shiriya ga matafiya. Idan mutum ya bata zai iya ganewa. Har yanzu kamar yadda Ibnu Qudama ya ce, babu abin da yake tabbatar da jihar qibla irin al-qutub, tauraron qutubi, wanda yake nuna ainihin jihar arewa. Jihar arewa, in ka san wannan tauraron shine zaka iya gano dukkan sauran jihohi. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar, ya halatta. Sai kuma na uku, zinatan lissama, ado ga sama. Su ne kaɗai abin da yake na haƙƙin taurari. Duk abin da ya ƙetare wannan, to wannan kuma shiga cikin wata hanya ce, wato ya zamanto ɗaukan tafarkin 'yan jahiliya. Me kake cewa, Marwan? Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai dan uwanmu Malam Hashimu, goggonsa Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya haska kabarinta. Akwai wata 'yar uwa da take neman addu'ar mu a wannan majalisi mai albarka, cewa duk lokacin da ta samu ciki sai ta yi bari, wato ya zube. Shekaran jiya ma Juma'a ta sake yin wani bari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta mata lafiyarta. Allah ya bata zuriya mai albarka. Allah ya bata zuriya mai albarka. Allah ya azurta ta da zuriya mai albarka. Allah ya mata maganin mushkilar da take damunta. Allah, dukkan waɗanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Matafiyan mu, Allah ka mayar da su gida lafiya. Waɗanda suke matafiyan mu, Allah ka kawo su lafiya. Allah ka tsare su da tsarinka, ka kiyaye su da kiyayewarka, ka kasance tare da su a cikin tafiyar su. Allah, waɗannan 'yan ta'addanci da suke mana a bayan a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wanda suke garkuwa da ɗalibai a jihar Niger, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka kwato su. Allah ka zama gatan su. Allah ka sallada rundunoninka akan waɗanda suka zalunce su. Allah ka sallada rundunoninka akan waɗanda suka zalunce su. Allah, waɗannan wanda suke barna, Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka yi mana maganin sharrin su. Allah ka sanya su aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.